Assalamu alaikum warahmatullah. A bidiyon mu na yau zai muku bayani ne akan application not installed. Na tabbata wayoyi masu wayoyi Android suna yawan haɗuwa da wagga matsala, a tura musu application ga wayar abokinka yana yi lahiya lau, kuma wataƙila wayar ku duk product company guda ne, amma kai a tura ma wannan application ya ce ma application not installed. To ka biyo mu da farkon wannan bidiyo har ƙarshe ne, da yau matsalar ka ta kawo, ba za wayar ka ba za ta sake nuna ma wannan matsalar ba. Kuma ko ta nuna ma, hankalin ka kwance, in dai ka kalli wannan bidiyo da farko har ƙarshe ne, to za ka solve wannan matsalar da kanka ba tare da ka sha wata wahala ba. Mu je ga bidiyon. A hanyoyi ƙwara uku ne, amma ta uku ɗin ba a cika kawo ta ba. Mu za mu ba ku masu mahimmancin ƙwara biyu. Da farko, idan wayarka tana nuno ma application not installed, hanya ta farko wanda za ka fara magance ta, ka tabbata da farko ka shiga file manager ɗinka, sai ka jira shi ya buɗe. Da ka jira shi ya buɗe, sai ka zo ka diba phone storage, hilin kan wayarka, ba na kan memorin ka ba. Kan hilin wayarka za ka dibawa, ka rage shi. In ka ga ya cika, to ka rage shi, ka rage shi adadin yawan, ka dibo wannan megat, ka tabbata ka dibo waccan megat ta application ɗin da yaka ce ma application not installed. Sai ka dibo, sai ka zo ka rage hilin kan wayarka. Kai ƙoƙari ka rage shi. In ka rage shi ya zo daidai ko ya ɗan hi, sai ka dawo ka sake installing ɗin wannan application ɗin. Insha Allahu zai buɗe ma. In kuma hayo wajiya ya sake rubuto ma application not installed, kuma ba matsalar hilin kan waya ba ne, ba matsalar kana da hilin kan waya lahiya lau, available ƙwarai da gaske, to sai ka shigo cikin Play Store. Hanya ta biyu kenan, ka shigo cikin Play Store. Idan ka yi hanya ta ɗaya ta ka rage dukkanin wasu wani hilin kan wayarka, kana da hilin kan waya available, kuma har yau waje bai buɗe ba, yana rubuto ma application not installed, to sai ka shigo cikin Play Store, sai ka yi searching da manyan kalmomi, ka rubuta S, sai ka rubuta S da manyan kalmomi AI, sai ka yi searching, sai ka jira shi ya buɗe. Wato wannan ita ce fuska ta mai ai kibiyar ga wadda na nuno ƙasa. Suna ne Split APKS Installer, shine abbreviation ɗi ne da mayan kalmomi SAI. Idan ka ɗauko wannan application, mu already mun riga muna da shi, sai mai open. Kai da baka da shi, sai ka yi installing ɗi ne, sai ka je ka yi open, sai ka jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe, wannan ita ce fuskar da zai kawo ma. To yana kawo ma irin wannan fuskar, sai ka danna install APKS. To nan ne kana danna shi zai kawo ma, ka ga nan cikin ga hilin waya ta nan ne. To sai ka dibo folder da ka aje wancan application ɗin da yaka ce ma application not installed, sai ka danna, sai ka install ne cikin wanga wurin, insha Allahu zai buɗe. Wannan su ne hanyoyi guda biyu. Wannan application ɗin, ku lura, wani lokaci ma da ka buɗe shi, in dai wancan application ɗin yana ga kan wayarka wanda yaka nuna not installed, ba zai nuno ma waɗannan biyu ɗin gaba ma, kawai sai dai ya ce ma install application, kawai sai ka installing ɗi ne. Da ka install ne, ba ka da matsala, zai buɗe insha Allahu. Waɗannan su ne hanyoyi ƙwara biyu. Wannan link ɗin zan aje muku shi a description. Waɗanda ba su san description ba, zan aje muku shi a comment ɗin farko.
Sannan kuma waɗanda ba su san comment ɗin farko ba, mun yi bidiyo yadda za ka sanin komi a cikin YouTube. Ka je cikin playlist namu ka kalle shi da kyau da kyau, sannan ka gabatar da aikin da ya kamata. Waɗannan su ne hanyoyi ƙwara biyu masu ƙwari waɗanda idan hanya ta farko ba ta yi ma aiki ba, to ka zo ga ta biyu, insha Allahu za ta yi ma aiki. Sannan kuma idan yanzu ne farkon zuwanka a wannan babbar tasha tamu, akwai wuri da aka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun aza sabon bidiyo a YouTube, ba tare da ka sha wahala ba, da ka shiga akwatin YouTube ɗinka za ka same shi a ciki. Sannan kuma kada ku manta, insha Allahu za mu yi bidiyo na yadda za ka yin hacking ɗin kowane application wanda za a cewa sai ka biya kuɗi. Akwai application da dama kamar irin waɗansu application na wasu ko game hakan ga ko wasu 'yan tashoshi hakan ga, za a ce in ka kawo wuri sai ka biya kuɗi sannan za a bari ka buɗe ka shiga da data ka ka kalla. Ko kuma game ka kawo step mai kyau mai daɗi, a ce ma sai ka biya kuɗi sannan za a barin ka wannan step ɗin ka buɗe shi. To insha Allahu bidiyon mu na gaba za mu yi muku bayani yadda za a yin hacking ɗin wannan wuri ka shiga free ba tare da ko sisi naka ba ka kalle shi. Kawai ka biyo mu cikin wannan tasha domin ganin yadda abubuwan za su kasance. Mu haɗu a bidiyo na gaba.